Bai da daɗi ka zo kawai ka gaya mutum naka buƙatan ba tare da shi ka faɗi wani alkhairi ko wani abu nashi da zai karfafe shi biya maka buƙatan ba, bai da daɗi. Shi yasa da yawan mata wasu ko mazajen su ba su san ladabin samun abu a hannun miji ba. Ya ce ai bai da tausayi, ai ke ne baki da wayo. Kin kasa gane gaban weak point ɗin shi da zaki karya shi ki shiga ne, kin kasa. Ya dawo a gaje a wahale. Ya kamata ya albashi tun 25 ga wata, ko ba mai ake albashin ba ne, yana da kaza, kuɗi bai fito ba, kina faji yana rikici da mutane, ana cewa za a shirya takardu a kai kotu, ke kuma kina cewa to ka san dai 500,000 ko auren wance bai ishe ni ba. Kun fahimci magana? Dole ran shi zai ɓaci. Dama can psychologically yana da wani trauma, yana da wani damuwan a ran shi, kin zo kuma ke kin shigo da wani damuwa, to ba dole ya rikici ba? Dole ya rikici, sai ɗibo har da laifin da ba naki bai kwaɓa miki komai ya dagule. To amma sai ki nemi lokacin da gaba ne kaza, ki ma fara mai godiya har abin da kin san bai yi yanda ya kamata ba. In ya sako ƙasa tas sai ki kwashe shi, shikenan. Haka ake yi. Kuma in kin nemi biyar yau da ƙyar biyu suka samu, kar ki ce ni to duk da yanda nake haƙuri gidan nan na ga alaman sai an kai ni bango, har dutse sai an kai kin haka kike. Ki ɗauki biyu, gobe wani biyu su fito, jibi wasu su fito, gata wata ran sai kiga da kanshi zai kawo. Amma sai kin yi haƙuri. Wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Kuma zai iya wa duk ki gama hanyoyin nan kuma ya ƙi, ki dai ci gaba da haƙuri, wata rana Allah zai share miki hawaye.